بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد، أيها الإخوة، abinda za mu faɗi a wannan zaman shine ba shakka Allah subhanahu wa ta'ala yana iya halitta duk inda ya ga dama, amma sai tsari cewar ba za a haifi ba wani mai rai ko mutum ko dabba sai an bi kan wannan tsarin. Namiji ya sadu da mace, kuma in ya sadu da mace sai kuma da ikon Allah sai a samu juna, sai a haifu. Duka abin da Allah ya halitta haka subhanahu ta'ala ya halitta. Duka haka dabbobi, duk wanda ake haifansu a cikin mahaifa da ƙudura Allah subhanahu ta'ala daga uba da uwa, namiji da mace. To kuma yayin da ruwan namiji da ruwan mace suka gamu a mahaifa, da ikon Allah sai su haifar yaro. To lau mutum in ya ce to tun da Allah yana da ƙarfin ƙudura ya yi komai, wannan kuma magana gaskiya ce. To amma shi kuma sai ya ce tun da haka ne ni ba zan yi aure ba, sai in a bakkala in dogara ga Allah, in Allah ya rubuta zan samu ɗa sai in samu ɗa. Sai mu ce mishi wannan hauka ce in mutum ya haka. Ko kuma ya ce zai auri mace amma ba zai sadu da ita ba, haka abin da Allah ya rubuta sai ta haifo mishi abin da yake so. Shi wannan sai mu ce ba ya yiwuwa, ai wannan wauta ce. Dole abin da Allah ya rubuta sai ya faru. Duk da Allah yana iyawa ya yi haka in, tunda Allah ya gwada muna a ƙudura ƙa Allah ya haifo, ƙa Allah ya saka wannan annabi Adam ya fito ba uba ba uwa. Haka kuma Ummana Hauwa Allah ya fiddo ta daga haƙarƙarin annabi Adam alaihi salam. Haka kuma Allah ya gwada muna annabi Isa alaihi salam, shi kuma ya zo duniya yana da uwa amma ba shi da uba. Duk yana faruwa, Allah mai iyawa. Duk wannan abubuwan da aka bi na tsarin nan Allah ne ya tsara su, kuma in Allah ya so sai ya tsallake su ya sa kalmar kun fayakun, sai haka ta faru da ikon Allah subhanahu wa ta'ala. Akwai wani hadithi fi sahihain, Abu Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu ya rawaito mana shi, yace kharajna ma'a Rasulullah sallallahu fi ghazwat Bani al-Mustaliq. Da muka fita a wannan Mustaliq, wannan yaƙin da aka yi, sai asabna sabyan min al-arab, sai suka samu kuyangu daga Larabawa. To so mayaƙa sun baro matansu sun zama lokaci mai nisa, kuma wanda yake gwabro matar shi ba ta tare da shi zai damu. Shine kowane ya ce zai sadu da kuyangar shi Ya amfani da ita, sai dai kuma yana tsoron kar ta ɗauki juna. In ta ɗauki juna, ka zama kuma za ta zama 'ya. In ta haifu, shi kuma sai ya ga kamar ya asara ta in yi haka. To sai suka ce za su rinƙa azil, ma'ana in sun sadu da kuyangunsu ba za su bari ba ruwansu ya shiga mahaifarta. Suka zo suka tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi ya ce ko ku yi ko kar ku yi, amma duk wani mai rai wanda Allah ya ƙaddara zai fito, zai fito ne. In dai Allah ya rubuta shi zai zo duniya, to zai zo ne ba shakka. To kaga dai wannan, duk wanda ya je sadu matar shi in ya azil, wannan azilin mai yiwuwa matar shi ta ɗauki juna, duk da shi baya son. Mutane yanzu suna shaye-shayen wa'ansu abin da suke sha, amma duk da haka ya da wani lokaci matansu sun ɗauki ciki. Wannan yana gwada abin da Allah subhanahu wa ta'ala yake so a duniya shi yake faruwa. Ba wanda ya isa ya kare abin da Allah ya rubuta. Mai rai in Allah ya rubuta zai rayu, zai rayu. Abubuwan da mutane sai dai kuma in mutum ya ce shi zai yi haka, sai a ce wannan wauta ce, wannan hauka ne. Amma in Allah ya so sai ya faru da kalimat kun fayakun, kamar da muka ce muku. Kuma ga nan Allah ya gwada mana cikin Alƙur'ani inda ya faru. Annabi Adam Allah halicce shi ba shi da uba, ba shi da uwa. Haka kuma matar shi Umma na Hauwa, inda kuka sani ne, daga haƙarƙarin Annabi Adam alayhi salam Allah ya halicce ta, ku ta fito ko ta yi rayu, ta rayu, ta zama matar shi. Annabi Isa shi kuma ga uwa amma ba uba, haka ya fito. Duk ya saba ma abubuwan da aka sani da tsarin Allah subhanahu wa ta'ala da ya rubuta. Muslim ya rawaito mana hadisin an Jabir radiyallahu an, wani mutum ya zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ina da kuyanga, to amma wannan kuyangar ita ce take kula da mu, tana muna aikin gida, tana ebo muna ruwa, tana muna gyara abu da yawa. To ni ina amfani da ita, amma ina tsoron kar ta je ta ɗauki ciki. Shin ya halitta in dinga zubda waje, ma'ana in azala kar in bar ruwan jima'i ya shiga cikin mahaifarta? Sai Annabi ya ce in ka so ka yi haka in, amma duk abin da Allah ya rubuta shi zai faru. Ma'anan Allah ya rubuta za ta ɗauki ciki, za ta ɗauki juna, sai haka ya faru. Yan uwa musulmi, mai imani da komai Allah yake gudanar da komai a duniya nan inda ya so. Haɓar da haka abin da duk Allah ya so zai faru. In an ce na lahira, in an ce na duniya, abin da Allah ya rubuta, sai abin da ya zamanto daga cikin wanda ya zo daga cikin shar'i dini. To wannan kuma shine Allah ya zana ya danƙa mutane, kuma yake gani me za su yi. Wanda suka yi da'a, to wannan jarrabe ne. Wanda suka yi da'a, Allah subhanahu wa ta'ala ya sa su gidan aljanna. Wanda suka saba suka ƙi kuma a sa su gidan jahannama, na sallallahu salama. Wannan kuma ƙudura ce ta Allah subhanahu wa ta'ala wadda yake so ya jarrabi bayansa akan wannan. Wannan shi za a sani. Duk wani jayayya da aka yi a wannan abun, rashin fahimtar ƙudura Allah shar'iyya diniya da ƙadariya kauniya, to shi yake sa a yi wannan saɓani, kuma hamma wa'ansu su rinƙa faɗin wata magana wadda bata dace da gaskiya ba, duka saboda rashin fahimta. Amma in aka fahimci wannan, sai a san komai da ƙudura Allah subhanahu wa ta'ala. Akwai abubuwa masu ban mamaki a duniya, Allah subhanahu wa ta'ala duk ya muna bayanin su. Mu karanta muku wannan ayar. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce am hasiba alladhina ijtarahu as-sayyi'at an naj'alahum kalladhina amanu wa 'amilu as-salihat sawa'an mahyahum wa mamatuhum sa'a ma yahkumun.
Am hasiba alladhina ijtarahu. Shin suna tsammanin wanda suke yin aikin saɓo suna ɗaukan alhaki, suna tsammanin Allah zai haɗa su ya sa da su da wanda suka yi imani suka yi aikin ingantacce, Allah ya sa su zama ɗaya? Wannan Allah ya ce subhanahu sa'a ma yahkumun. Wannan sun yi mummunan zato ko mummunan hukunci ga Allah. In suka yi haka kamar sun ce Allah baya da adalci. Don haka adalcin Allah zai bayyana cewar ba su zama ɗaya ba, da wanda ya imani da wanda ya imani bai zo ɗaya ba, da wanda ya yi aikin Allah da wanda ya saba ma Allah ba za su zama ɗaya ba. Da haka sakamakon ba ɗaya ba ne gurin Allah subhanahu wa ta'ala. A wata ayar ya ce afa naj'alul muslimina kal mujrimin malakum kaifa tahkumun. Shin za mu sa musulmai da mujrimai kafirai mu maida su ɗaya, sakamakon su ya zama ɗaya? Allah ya ce malakum kaifa tahkumun, me yasa ke wannan mummunan hukuncin? Bai kamata ba ku ce Allah zai haka, saboda Allah subhanahu wa ta'ala adili ne. Wanda ya abu mai kyau a mai sakamako mai kyau, wanda ya mummuna a mai sakamako daidai da mummunan aikin shi. Aya ta uku, am naj'alu alladhina amanu wa amilu salihati kal mufsidina fil ard am naj'alu al muttaqina kal fujjar. Shin yana yiwa naj'al alladhina amanu wa amilu salihat, musanya wanda suka yi imani suka yi aiki ingantacce, kal mufsidin, kamar masu fasadi a doron ƙasa? Am naj'al muttaqina kal, ko kuma za mu sanya mu yi hukunci ɗaya da muttaqin da fujjar, fajirai da mu masu tsoron Allah, duka a musu hukunci ɗaya? Allah ya ce ba ya yi wa haka. Shi adalci bai kamata ba a ce Allah zai yi haka, saboda haka ba ya yiwuwa a duniyan mutane masu adalci ma ba Allah ba subhanahu wa ta'ala. Allah ya ce wata ayar, qul hal yastawi alladhina ya'lamuna wal ladhina la ya'lamun. Shin da wanda suke yin aikin Allah da wanda ba sa yi, da wanda suka amsa kira da wanda suka ƙi, shin za su zama ɗaya? Allah ce ba sa zama ɗaya. To wannan duka ayoyin suna gama. Allah ce wa ma yastawi al-a'ma wal basir wala adh-dhulumat wala an-nur wala adh-dhill wala al-harur wa ma yastawi al-ahya'u wala al-amwat inna Allah yusmi'u man yasha wa ma anta bimusmi'in man fil qubur. Wannan wa ma yastawi al-a'ma wal basir, ba shakka da makaho da wanda yake gani ba sa zama ɗaya, ba shakka. Wala dhulumat wala nur, da duhu da haske ba sa zama ɗaya. Wala dhillu wala harur, da inuwa mai sanyi da kuma zafin rana ba sa zama ɗaya. Wa ma yastawi al-ahya wal amwat, matacce da mai rai ba sa zama ɗaya. Duk wannan bambanci tsakanin dama da hagu, sama da ƙasa, duhu da haske, wannan komai an san baya zama ɗaya. Don haka Allah subhanahu wa ta'ala ya ce inna Allah yusmi'u man yasha. Allah yana sa wanda ya so ya ji, wanda Allah ya so ya amsa kira, wanda Allah ya so ya musulunta, wanda Allah ya so ya gani, wanda Allah ya so. Wa ma anta bi musmi'in man fil qubur, kai baka isa ba ka sa wanda yake cikin kuburai su ji su amsa. Wannan zai gwada kenan shiriwa a hannun Allah yake subhanahu wa ta'ala mai girma. In ya shirye ka, shine shiryuwar da Allah subhanahu wa ta'ala ya kudura, ita ce shiryuwa a kan kudura Allah. Don haka wa'ansu, wannan ya sa wa'ansu wa'anda suke keta iyaka masu wuce gona da iri suke ganin wai kar a bambanta tsakanin kowa. In ba a bambanta ba ya adalci ba. Ya kamata a bambanta tsakanin mai aiki da mara aiki, a bambanta tsakanin wanda ya imani da wanda bai imani ba, a bambanta tsakanin mai da'a da wanda ya ƙi da'a. Da haka a bambanta. In aka ce aka musu aiki hukunci ɗaya, to an zalunci mai aiki, an ɓatar da wahalar shidu da ya yi. Wannan adalcin Allah bai yarda da haka ba. To wannan Masu faɗin wannan maganar sun yi mummunan zato ga Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala. Shin suna tsammanin Allah Subhanahu wa Ta'ala zai yi haka yawmal qiyama, ya sa da wanda ya aiki da wanda bai aiki zama ɗaya? Ba sa zama ɗaya a gurin Allah Subhanahu, la yastawun, kamar da aya ta bayyana muna. To akwai bambanci tsakanin waliyin Allah da waliyin shaidan. Akwai bambanci tsakanin mai bid'a da mai sunna. Akwai bambanci tsakanin da mummuni da fasiki, da mummuni da kafiri, da kuma mai da'a da wanda ya baya da'a ba a biyayya. Kuma haka ya kamata mu sani a duniya duka, wanda yake hukuncin Allah ne. Mutane ma ba su yadda ba su hukunci ɗaya a kansu, sai an bambanta tsakanin wanda yake mummuna abu da wanda yake abu mai kyau. Don haka 'yan uwa musulmi, wannan asali ne na adalcin Allah Subhanahu wa Ta'ala, wanda Allah ya gudanar shi a cikin halittun shi tun azal, wanda yake sunna Allah Subhanahu wa Ta'ala wadda ba ta canja. Walan tajida li sunnatillahi tabdila, walan tajida li sunnatillahi tahwila. Sunna Allah ba ta canjawa ta adalci, da wanda ya yi mai kyau a mai sakamako daidai da aikin shi, wanda ya mummuna shi ma haka a mai sakamako daidai da mummunan aikin da ya yi, saboda ya ɗanɗana abun da shi ya yi, ya zamanto abun da ya yi wanda yake ba da kyau, ya san abu ne ba shi da kyau, ya ɗanɗana ya gani da kanshi. 'Yan uwa musulmi, wannan shine adalcin Allah tare daga halittun shi, wanda Allah ya tsara ya bayyana ma kowa ya san haƙƙin shi, ya san gurbin shi, kada ya saba ma Allah Subhanahu wa Ta'ala. In ko ya saba ma Allah, to Allah zai bambanta tsakanin waliyan Allah da waliyan shaiɗan, wanda yake ba sa zama ɗaya kwata-kwata a sakamako yawmal qiyama. Kuma wanda suka yi fahimtar cewar Allah Subhanahu wa Ta'ala yana ganin dubayin shi ne, to wannan in aka zo a wajen wa'ansu, in Allah ya ƙaddara ko da mutum ya yi saɓo zai musulunta, to sai Allah ya buɗe mai buɗi, sai kuma ya shiryu, sai kuma ya gyara aikin shi, sai ya tuba, sai aikin ƙwarai, sai kuma ya cimma wa'ancan ya zama irinsu. Amma shi bai yi komai ba, to ya mutu da wannan mummunar aikin, to abin da za a yi shi sakamako daidai da wannan mummunan aikin da ya yi, ba canji da ikon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wannan shi ne ya kamata mu sani. Allah Subhanahu wa Ta'ala in ya so ya kuɓutar wani, har dai musulmi, da mummunan aikinsu da suka yi, musulmi ne yana da aiki na ƙwarai kuma yana da mummuna. In Allah ya so ya kuɓutar da shi, me yake faruwa? Sai Allah Subhanahu wa Ta'ala ya balauce shi da ibtila'i ko da cuta ko da asara ko da wasu abubuwa wanda zai haƙuri, sai ka tadda haƙurin nan shi zai ɗaga darajar shi har ya cimma wannan mai aikin. Shi ga shi ba aiki mai yawa, amma wancan yana aiki na wannan ingantacce, aiki na gari. To sai wannan Allah ya ɗora mishi bala'i, ya yi ta haƙuri, ya ɗora mai cuta, ya yi haƙuri, ya ɗora mai asara, ya yi haƙuri, ya mai abubuwa da yawa. To wannan haƙurin da ya shi zai ɗaga darajar shi mai yawa, ya cimma wancan, ya zama kamar shi, ko kuma ya cin mishi, ya wuce shi ma, ya zamanto yana da wata daraja. Shi ne Allah Subhanahu wa Ta'ala ya bayyana muna abin da yake sa wa'ansu bambanta, amma ya su zamanto dukansu musulmi, bambancin nasu a wajen alhaki ne. Amma tsakanin musulmi da kafiri, wannan bambancin su yana da nisa. Ba yanda za a yi kafiri ya cimma musulmi sai in ya musulunta ya gyatta aikin shi. Amma musulmi wanda yake aiki mummuna, bala'i da ibtila'i in ya gamu da haƙurin shi, yana sa ya ci Allah Subhanahu wa Ta'ala ya gafarta mishi zunubin shi, ya ɗaga darajar shi, ya zama kamar sauran mutane wanda suka wuce shi. Allah Subhanahu wa Ta'ala yana maganar waliyansa, kuma ya faɗi sifofinsu, ya ce: "Ala inna awliya Allah la khawfun alaihim wa la hum yahzanun." Awliya Allah, waliyan Allah, su ne waliyan Allah?
Alladhina amanu wa kanu yattaqun. Na Allah ya ce la khawfun alaihim, ba wani abun tsoro za su ji yawmal qiyama, wala hum yahzanun, ba za su damu ba, za su yi bakin ciki ba. Saboda me? Saboda wajen fitar rai Allah subhanahu wa ta'ala yana aiko mala'iku suna musu albishiri. Duk wanda yake waliyin Allah, mutumin ƙwarai, to ka hanyar fitar shi sai ya ga albishiri. Allah ya ce innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu, innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu, wanda suka ce Ubangijinmu Allah shi kaɗai za mu bauta ma, thumma istaqamu, suka daidaita kan turbar Allah, akan hanyar Allah. Allah ya ce inda suka tsaya akan haka, sun bauta ma Allah, sun kaɗaita Allah, sun ce Allah Ubangijinmu ɗaya shi kaɗai za mu bauta ma, kuma sun daidaita akan hanyar Allah. A nan tauhidi, a nan kuma sunna ba bid'a. Nan tauhidi rabbuna Allahu, Allah ne Ubangijinmu ɗaya, shine tauhidi. Kuma nan thumma istaqamu, suka daidaita akan hanyar Allah. Allah ya ce tatanazzalu alaihimul mala'ika, wajen mutuwa mala'iku suke sauko musu daga sama, sai suna sauko musu, suna tammana su, suna jijjina musu, suna cewa la'alla takhafu wala tahzanu, kak ku ji tsoro, kak hankalinku ya tashi, kak ku damu. Tatanazzalu alaihimul mala'ikatu alla takhafu wala tahzanu. Bayan sun faɗa musu ya ce wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun, ana muku albishiri da aljanna da Allah ya muku alƙawari. Ya Rab, muna fata Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya sa muna cikin mutanen da Allah ya musu alƙawari da aljanna, kuma Allah ya sa mu gyatta aikin mu mu gama lafiya. Allahumma salli wa sallim wa barik ala abdika wa nabiyika Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.